Mai ciki iza khafat alama fi batniha, idan mai ciki ta ji tsoron cikin da take ɗauke da shi na ɗan da yake cikinta, saboda ka sa akwai masu cikin da idan suna da ciki, idan ba sa iya ɗaukar lokaci mai tsayi ba su ci abinci ba, saboda wannan yaron da yake cikinta yana rayuwa da abin da ita take ci. To a wannan yanayi idan ta ji tsoron abin da ke cikinta zai galabaita, da akwai yaron da in tana azumi idan har bata ci abinci ba, za a ga yaron ma ya daina motsi a ranar, sai ga ya kasa motsawa saboda galabaitan da ya yi a cikinta. To a wannan mataki idan mai cikin ta ji tsoron abin da yake cikinta, aftarat, ta aji azuminta. Mala ya ce walan tuɗe, amma ba za ta ciyar ba sai dai in ta haifi yaron tawa tarama. Amma ya ce wa kadi ila tuɗe, amma wasu malaman sun ce za ta iya ciyarwa. Akwai malaman da suke ganin ba za ta wa ba, ba za ta ciyar ba sai dai ta rama. Akwai malaman da suke ganin za ta wa, za ta ciyar. Malaman da suke ganin za ta ciyar sun fi zama dalili da kuma hujja. Za ta iya ciyarwa. Me ma'ana ya za ta ciyar din? Shine duk lokacin da aka kai lokacin shan ruwa, sai ta dafa abinci ta ba ma wani miskini ya ci ya ƙoshi. Shine madadin azumin ta ƙwaya ɗayan nan. An bayyanta? Ta ga dama kuma za ta iya bari har a gama azumin, sai ta lissafa nawa ta sha, sai ta bayar da abinci zuwa ga bayan Allah maimakon azumin da ta sha. Shikenan, kaga ba abin ta wani. Saboda me yasa aka ce ta ciyar din? Misali haka malai wasu suke cewa ta ciyar, saboda idan ta aje cikin yanzu akwai wani ƙalubale kuma shayarwa. Dai ita ma mai shayarwa da ba za ta iya azumi ba, tana iya aje shayarwan ta yi wa, tana iya aje azumin ta ci abinci, saboda yaro na tsotson nono kuma bata ci abinci ba, ana iya samun galabaita. Amma duk ran da take ganin za ta iya yin azuminta, tana iya yi. Amma har bai zama lizimtuwa ba a kowace mata dan tana shayarwa ta aje azumi. Da akwai matan da za a ga za ta iya yin azumin ba za ta iya ba, amma kawai dan tana shayarwa sai ta aje azumin. Wannan ba daidai ba ne. Ana magana wacce take shayarwa ba za ta iya ba, da ita ake magana. Amma ke da ke shayarwa, wataƙila yanayin surar jikinki da yanayin halittanki da yanayinki ba ɗaya yake da na waccan ba. Kina iya juran yunwa kuma yaronki ba zai galabaita ba, ke ma ba za ki galabaita ba. To me zai saki aje azumi? Ana magana wacce yanayin ta yasa za ta yi galabaita saboda tana shayarwa. Da akwai ya matan da za su yi suna shayarwa wanda idan yaron jaririn yana saba saba ko jaririya, za ta yi azumin ta saboda bai fiye tsotso ba sosai, ko ba ta fiye, musamman mata ba su fiye tsotson nono sosai ba. To kaga tunda ba ta fiye tsotson nono sosai ba, to a wani matakin kaga ba za ta galabaita ba, za ta yi azumin ta. Domin wasu wani idan ana tunanin kawai just in wahala ne, normal wahala, to ai ba wanda baya shan wahalan azumi, ba wanda baya shan wahalan azumi. To amma wahalan da yake iya kaiwa ga galabaitar mutum ya wuce mataki, to shi ake magana cewa ana ma uzuri. Amma just normal wahala da kowa ke sha, to wai baya sha? An fahimta? To idan yaron kuma ya kai matakin da yana tsotson nono sosai, to shine yake galabatar da ita. Misali ya fara haura iri ya kai shekara 1 ɗin nan ko wata 8 ko 9, za ka ga tsotson su yana karuwa sama da yadda suke a baya. Har ma ka ga iyayen mata ba sa ƙiba, ba sa kumari saboda shayarwa. Da abincin da za ta ci zai kwashe. To a wannan mataki ita wannan mai shayar da za ta galabaita, an yadda ta aje azumin ta ciyar. Ta aje azumin ta ciyar.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Idan ya kasance matan aure ce kuma za ta ciyar da cikin abincin da mai gidanta ya bayar aka girka, za ta iya kwasa ta ciyar?
To in ba a ciki ba, yana za ta kwasa? Shine a haƙƙo ai da abin ya rataya a wuyansa, matarsa ce, kuma cikin waye mata? Ko kuwa kai game da cikin, to yanzu ya za a ce ta ne za ta je ta nema abu da wannan? Ko kuwa duk da kuna cewa wai an ce ciki ya tashi ya koma kanka, yana kanta sai dawo kanka. Idan ta haihu sai ce to yanzu fa ciki ya tashi da kanki ya dawo kai da tunda kai ne mai hidimar suna, ko kuwa haka ake cewa ko? To a wannan babu kaga abincin da za ta dafa ɗin nan sai a ƙara sanwa. Idan ana cin mudu ɗaya, to a ƙara mudu ɗaya.
A sa mudu biyu ko kuwa a kira bayan Allah su zo su ta ci. Yawwa, shine daidai. Yawwa. To a nan malam sai yake cewa wal murdi'u, ashe ma ga mai shayarwa malam ya kawo. Haka ya ce wal murdi'u, wacce take shayar da jariri, idza kafat ala waladiha, idan ta ji tsoron yaronta zai iya galabaita, ko walam tajid ma tasta'jiru man tasta'jiruhu lahu, bata samu wacce za ta iya ba da, me yake kira, ba da me yake kira ne, eh ba da kuɗi a shayar mata da shi ba, ko wanda za ta iya shayar mata da shi, ita ta yi azuma. Ana iya yin haka. Sai dai wanda ya shayar, wacce ta shayar da ɗan, aure ya haramta gare, ba zai aure yaron da zai gina, ba zai aure ta, ba zai aure duk ƴaƴanta, ba zai aura ba. Idan ya yi tsotsi nonon ta so biyar, to duk ƴaƴanta sun zama kannansa, ba zai aure su ba. An taɓa haka a lokacin, ina ji a baya lokacin zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. In gaya maka, mata da miji sun yi aure malam, suna son junansu. Bayan sun yi aure malam, in gaya maka, kawai wata tsohuwa ta shigo gidan nan. Kowa ya hankaɗo wannan tsohuwa, oho, tsotsai. Tana shigowa ta ce, wane ya na gaka da wacce? Ya ce, mata ne ne. Subhanallahi, ai kun sha nono ɗaya, kun sha nono ɗaya. Shikenan dole aka raba aure. Dole aka raba aure, ba aure. Eh, ko mun kyanta sai daga hakura, billahi harabiyanka. To sai sa ba daidai ba ne kawai mace ta zo da yaro unguwa, kowa ta gan shi, shayan mun da yaro na, shayan mai matsala za a samu na. Sai ya zo zai aure, ya zo neman aure, ya ga yarinya yana so, a ce ai kun sha nono ɗaya, ba za ka aure ta ba. Kuma ta zo shikenan, kanwan shi ce, dan ya aure ta ya aure kanwansa, haramun ne ya aure ta. To a nan idan bata samu wanda zai iya mata shayarwan ba, wanda za ta biya shi, wanda za ta biya ta, aw lam yaqbil ghayraha, ko kuma ya ki amsan nonon wata in ba ita ba. Malamai sun kawo nan ka'idar, ko dai bata samu wanda za ta iya bayarwa da ba samu wanda za ta iya bata ba, ko kuma an samu wanda za a bata amma ya ki amsan nononta, aftarat, ta aje azumin, wa at'amat, ita ma ta ciyar. Wa kazalika za ta iya ciyarwa kamar yadda mai ciki za ta ciyar. Eh, haka nan wa kazalika shekul harimu, haka nan tsoho tukub wanda ya tsufa, wanda azumin na mai wahala, shi ma yut'imu, zai aje azumin ya ciyar, shi ma zai aje azumin ya ciyar duk lokaci in ya zo na azumi. To yanzu ma an ce tsoho ya aje azumi ya ciyar, amma kun kirkiro wani azumi kun ce azumin tsofaffi. Sai ga tsohuwa da bala'i da bala'i, wai sai ta yi wannan azumin, wai ai watan mu ne, ai watan mu ne. Farillan ma an ce ta aje saboda tsufanta, bare kuma wannan ta ciyar duk, ta riƙa ciyar da kowane miskini. Iza aftara, haka nan wannan tsohon zai ciyar idan ya aje azumi. Wa misluhu man farrada fi qada'in, haka nan misali wanda ya sakaci wajen biyan abin da ake bin sa na azumi, fi qada'i ramadana, cikin abin da ake bin sa na azumi na ramadana, yayi sakaci ya kibiya, hatta da kala alaihi ramadanu akhar, har sai da wata ramadana ya sake shiga, bai biya ba ko bata biya ba. To me zai yi yanzu? Yanzu me ya hau kanka, me ya hau kanta? Na farko shine al-it'amu fi haza kullihi muddu mi an kulli yawmin, zai riƙa ciyar da mudu na mudun nabi ko da yaushe, ya kadihi kuma ya rama azumin, ga ciyarwa kuma ga ramuwa. Wato ciyar wannan ladabi da ya kai ka bari haka kasa shiga, kuma ka sake rama azumin. To da zaran lokaci ya gabato, to ai sori a rama. Nana Aisha take cewa na karra tace take cewa tace ba na rama azumin watan Ramadana har sai Sha'aban ya shigo. Amma ita tana da dalili. Dalilin da yasa ita take barin shi har sai Sha'aban, saboda kula da haƙoƙin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan ya zama ta cewa za ta dinga rin azumin, to za ta riƙa shiga haƙƙin annabi. To shi yasa kawai take bari idan Sha'aban ya zo sai ta rama, sai ai Ramadan da ita. Nana Aisha radiyallahu anha. To a nan sai ke cewa Wato abin wa yustahabbu lis-sa'imi kaffu lisanihi, yana zama mustahabbi ga duk mai azumi ya kame harshensa. Domin mutumin da zai riƙa azumi yana sakin harshensa, alama ne da yake nuna azuminsa ba ta da amfani. Saboda annabi yake cewa ballam ya da qawlu zur, duk wanda bai bar maganan ƙarya ba ko shaidan ƙarya ko na abu makamancin wannan, Allah ba yi da buƙatan abin shansa da abincinsa da ya ƙi sha ko ya ƙi ci saboda azumi. Allah ce bana buƙatan. Saboda azumi ba yana nufin kawai ka daina cin abinci daga fitowar alfijir ba ne zuwa faduwar rana, ba yana nufin haka ba ne. Shi yana cikin part of azumi ne. Amma azumi yana nufin al-imsaku an kulli maharim Allah, kamewa dukkan abin da Allah ya haramta. Sannan me ba gashi nan Maryam ta ce inni nazartu lirrahmani bi sawma sawman falan ukallima al-yawma insiya. Kaga falan ukallima al-yawma, ba zan yi magana ba, imsak, ina kamewa ne yau. To a nan wanda ya saki harshen sa yana azumi yana ashar, yana azumi yana gulma, yana azumi yana me yake cewa, yana azumi yana abubuwa ne marasu kyau, to wannan azumin to zai zama da bashi da amfani. Domin annabi ya ce akwai masu azumi da dama ba su da ladan azumi sai bakan yunwa. Akwai masu ƙiyamun lailin da ba su da ladan tsayuwan dare sai rashin bacci, in ji manzo Allah.